Cikin almajiran nan nasa Sayyidi Ibrahim Riyahi, wanda an san Shehu Ibrahim Riyahi ya kai matsayin da ake kiransa da Shehu Islami. Shehu Tijjani ya aika masa da wasiƙa, yake gaya masa a cikin wasiƙar cewa ka riƙe wannan lazumin da wazifar da wurdin nan, kuma ka tsaya kar ka waiwaya, ka shagaltu da Allah. Da Allah ya bamu a cikin wannan ɗariƙar ya fi gaban a lissafa shi ko a ɗaiɗaita shi, amma imaninka da Allah da tafiyar da kai a cikin Allah zai riskar da kai da dukkan muradinka, abin da kake nema. Da haka Shehu Ibrahim Riyahi ya riƙe wannan ɗariƙa bayan zuwan wannan wasiƙa, wanda a ciki Maulana Shehu Tijjani yake gaya masa ma na hane ka da ku je ku ziyarci wani wali, ba wai don wani abu bane ba, saboda dukkan abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba ku na matsayi, idan da za ku karanta Jawharatul Kamali kafa 12, in ji Sayyidi, in ji Shehu Tijjani, ya ce ku karanta Jawharatul Kamali kafa 12, Allah ku bada hadiyar ta zuwa ga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to kun samu ladan wanda ya ziyarci manzan Allah, kuma Allah zai ba ku ladan duk wanda ya ziyarci wani waliyi daga cikin waliyan Allah. Da haka ku tsaya a inda kuke, ku tsaya a inda kuke. Da haka wannan dariƙa tamu dariƙa ce ta alkhairi, dariƙa ce ta albarka, dariƙa ce ta falala, dariƙa tu madul fadl war ridwani. Da haka muna cikin ta, kuma muna roƙon Allah ya raya mu akan ta, ya kuma ɗauki numfashin mu a cikin ta, sannan ya tashe mu da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Ƴan uwa, a goge zuciya, a goge zuciya, za mu ji matsokaci na abin da zai taɓa mana wannan imani namu. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwa, Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه ومن تبع منهجه إلى يوم الدين. Manyan shugabanni, jagorori, limamai, baki ɗayan 'yan uwa wanda suke wannan waje, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi, mu gode wa Allah. Allah ya haɗa mu a maraicen ranar Juma'a, wakacin da aka ce a zancen da ya fi ƙarfi a ran nan ne sa'a wadda duk wadda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Gashi mun haɗu muna ambatan Allah, muna salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Rana na faɗuwa muka yi magarba a sallar da wasu ma suka ce ai ita ce a salatul wusta. Akwai wasu daga malamai da suka ce ai sallar magarba ita ce salatul wusta, wannan ne ma yasa aka sanya ta ta zamo raka'a uku, ta bambanta da sauran salloli. A shi yasa alhamdulillahi, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Ba wani ni'imar da ta kai a ce a haɗa a mace Allah, saboda duk abin da za ka yi bai kai matsayin ka ambaci Allah ba. Saboda me? In ka ambaci Allah ne kake abokin zaman Allah. Ana jalisu man zakara ne. Ubangiji subhanahu wataala ke faɗa a hadisi kursi cewa ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni. Shi yasa in ka ambaci Allah to ka je fadar Allah, kana gaban Allah. Kuma duk sanda ka ambaci Allah, Allah ma ambatan ka zai, yanda Allah da kansa ya faɗa, faskuruni azkurkum. Yasa alhamdulillah, mu gode wa Allah, mun zauna a fadar Allah, mun zauna mun ambaci Allah, kuma yanda Allah ya faɗa mun tabbatar ya ambace mu. To menene yafi wannan ɗaukaka? Yau so da yawa ɗan adam aka ce ciyaman ma na local government ya san da kai yana ambatanka, ji daɗi za ka yi, ko balle gwamna, balle shugaban ƙasa. A to wannan ba halitta ba gaba ɗaya, wanda duk wannan wani matsayi ne suka samu a yau ɗin nan, in Allah ya nufa sai a iya raba su da shi. A yau ɗin nan in Allah ya nufa sai a waye gari ma babu su. An yi wasu shugabannin an yi da su amma ba su kwana ba, an yi wasu gwamnonin haka, an yi, an yi, an yi, amma Allah tabaraka ta'ala da kansa ya ce yana tare da kai, ya ce in dai ka ambace shi zai ambace ka. To akwai abin da ya fi wannan? Ai ba abin da ya fi wannan. Shi yasa ƴan uwa masu girma, mu dage wajen ambatan Allah.
Amma babban abin da ake nema in za ka ambaci Allah, in za mu ambaci Allah, mu san wa muke ambato. Dan sannan ne zai zamo mun ambaci Allah. In ya zamo ba ma kula, ba ma ladabi irin ladubban da ake buƙata wajen ambatan Allah, to wannan kamar ba Allah muka ambata ba. Irin natijar da ake buƙata ba lalle ta samu ba. Shi yasa lalle lalle mu ambaci Allah alhali zukatanmu na duban Allah. Kai ya zamo bakinmu ne yake ambatan Allah amma zuciyar mun batta ga wani abu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, ya faɗa cewa zuciyar da ta fuskance shi ita yake fuskanta. Zuciya in ta bar wajensa, ta bar ambatansa, ko da baki yana ambatan Allah, natijar za ta zama ƴar ƙarama. Allah cewa ya wala tuɗi mana gafarna qalbahu an zikirina, ba man aghfalna lisanahu ba. Shi yasa a koyaushe mai ƙoƙari ya za mu saita zuciyarmu ga Allah. Saita zuciya ga Allah shine muhimmin lamari. Allah baya karɓan tarayya. In a zuciyarka da Allah da wani Allah, to Allah sai ya ƙyale zuciya. Sai ka bar zuciyar taka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai kissa mashhuriya da ake ta faɗa da ta afko a zamanin waliyin nan babba Sayyidi Ibn Arabi Al-Hatimi, wadda aka ce an yi wata liyafa babba, an yi wata babban liyafa, aka tara manyan malamai, manyan waliyai daban-daban da mutane daban-daban. Saboda irin yadda aka cika, gashi dai an yi tanadin kaya, amma sai ya zamo kayan da za a raba abinci ba su kai ba saboda yawan mutane. Shi yasa ana ta karime-karime me za a samu a zubawa al'umma abinci, aka rasa. Sai aka ɗauko garin haka aka ɗauko wani kasko. Kasko ne wanda an siyo shi ba don kome ba, don a ringa fitsari a ciki da daddare, amma yana sabansa ba a yi kome ba. Sai aka ga to tunda larura ce ya za a yi, ai abinci ne za a zuba a ci, bara a zuba a ci, ai ɗahiri ne. Aka zuba abinci, mutane suka ci, manyan bayan Allah suka ci daga kaskon nan. Ai suna gama cin abincin sai kaskon ya fashi. Sai aka ji yayi magana yake cewa ni tun da wannan bayi na Allah suka ci abinci a cikina, na fi ƙarfin a ce za a mai da ni wajen yin fitsari, ai ba zan yadda ba. Kowa da yake wajen sai da ya ji magana. Ibn Arabi yana wajen sai ya tambayi jama'ar, kun ji abin da ya ce? Suka ce ƙwarai ga yanda ya ce. Sai ya ce ai ni na ji ya faɗi wata magana. Ka ce wata magana ya faɗa bayan wannan wadda mu muka ji? Ya ce ai ya ce haka ma zukatanku, yanda Allah ya sanya ta mahalli na sanin Allah, to kar ku yadda wannan Allah ya shiga zuciyar taku. Shi yasa ƴan uwa mai babban abin yi, mu tsaya mu duba Allah, mu riƙe Allah, ya zamo ba wani abu a zuciyarmu in ba Allah ba. Allah shi kaɗai shi ne abin nufi, Allah shi kaɗai shi ne mai komai, shi kaɗai ne makoma, ba wata makoma ba Allah ba. Kuma daman ƙarancin fahimta ko ƙarancin wayo ko ƙarancin hankali ko ƙarancin dabara ko ƙarancin me za a ce ne har zai sa mahaluki duban wani daban ba Allah ba. Saboda in ka tsaya duban Allah shi kaɗai, me ka rasa? Ba abin da ka rasa. Allah ya faɗa, alaysa Allahu bikafin abda, alaysa Allahu bikafin abdahu. Waye Abdullah? Ai wanda yake gaba ɗaya shi duban nasa Allah. In ko ka duba Allah, to ai Allah ya isan ma komai. Tsayawa duban wani Allah shi ke sa Allah ya ƙyale ka da wannan abin da ka tsaya duba. Amma in ka ce baka da abin da zaka duba ba Allah ba, shikenan. Kuma masana Allah suke faɗan wata magana cewa in kana son ka san ya kake a wajen Allah, to abu ne mai sauƙi, ka dubi yanda Allah yake a wajenka. Yanda duk Allah yake a wajenka, to kai ma haka kake a wajen Allah. In ka zama koyaushe Allah kake duba, baka da abin duba, baka da abin dogara sai Allah, to kai ma Allah dubanka yake.
Kai ne mabukaci, Allah ya wadata daga komai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu al-ghaniyul hamid. Shi yasa kai ne in Allah ya dube ka za ka ƙaru. Ya za a yi ko ka samu haka? Kai ma ka tsaya ka duba Allah, ka duba Allah shikenan. Haka kai ma kake, ya zama Allah kake duba a koyaushe, to shi ma Allah haka kake a wajensa. Shi yasa ƴan uwa mu dage akan wannan, mu dage mu ƙoƙari ya za mu raba zuciyarmu daga duk wani Allah. Tsayawa hange-hange ba shi da wata mafita. A dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ko za a dawo ga Allah? Ba zuciya ba ta iya tsayawa ga Allah sai an yi ƙoƙarin goge ta, sai an yi ƙoƙarin goge ta. Shi yasa dukkan wasu sufofi munana na zuciya da ke raba zuciya da Allah, mu ƙoƙari mu ga mun fidda su daga zukatanmu. Misali su hasada, girman kai, ji da kai, ƙeta da sauran irin wannan ɗabi'u. Mu ƙoƙarin fidda su daga zukatanmu. A Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ƙara da a gare shi, wanda sananne ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo a irin wannan watan aka haife shi ko? Ai watan Safar ya kama ko? A watan Safar aka haife shi, kamar yadda shugaban waliyai gaba ɗaya Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a irin wannan watan shi ma aka haife shi. Yanda yake sananne, yan kwanuka kaɗan ma da za su zo akwai taron maulidin Shehu Tijjani da ake yi a nan Jakara, wanda asali zawiyar Maulanmu Shehu Sani Hassan kafin ga ya fara, wanda kuma ake ci gaba da yi har yau fiye da shekaru 60 da suka wuce ko. To alhamdulillah, Shehu Usman Dan Fodiyo yake ciro wata magana daga babban waliyin nan da aka yi tun a ƙarni na huɗu, shine Muhasibi, Harisu Muhasibi. Wannan Muhasibi a ciki yake cewa, ɗan uwa, in ka ga mutane suna himma wajen barin zunubai na fili, to kai kai ƙoƙarin barin zunubai na ɓoye, saboda yanda zunubai na ɓoye ke halakar da ɗan adam ya haura yanda zunubai na fili ke halakarwa. Allah dai subhanahu wataala abin da ya faɗa shine, kai musulmi ko musulmi ku yi ƙoƙari ku ga da zunuban na fili da na ɓoyen duk kun tsarkaka daga gare su. Wazaru zahira lismi wa baɗina. Amma Harisu Muhasib ya ce a gaskiyar lamari kowane nau'i daga zunubi yana halakar da ɗan adam, amma irin yadda zunubi na ɓoye, zunubi na zuci yake halakar da ɗan adam ya fi yadda zunubi na fili, wato na gaɓoɓi, wannan ke halakar da ɗan adam. Shi yasa ‘yan uwa mu kiyaya daga barin zukatanmu su ringa gurɓata, mu ƙoƙari iyaka iyawa. So da yawa sai mu ta ƙoƙari mu ga laifuffuka wannan na zahiri, na gaɓoɓi da fili mun kuɓuta da gare su, amma ba a nan magana take ba, ko yadda Hausawa suke faɗa, ba nan mai gizo ke saƙa ba. Laifukan nan na zuci sun fi muni, wanda har a nan malamai suna kawo wani misali ko wata ƙissa. An ce akwai wani masallaci da aka yi kusa da shi, akwai kuma wani gida na ɓanna, ana shayin cayan giya, ana abubuwa daban-daban na ɓanna a gidan. Ran nan sai Allah ya ƙaddara wasu mutane suka zo, shi wannan ga inda ya zo, masallaci ya zo, ya shiga ya ta ibada, wannan kuma ga inda ya zo, holewa rayuwa ya zo a hayaka hangensa, ya shiga shi ma ya abin da ya yi. Can dare sai wannan ya fito, wannan ya fito, aka haɗu. Sai wannan da ya fito daga masallaci yake cewa, an kaga sai mu na kirki yanzu wannan tun da muka zo tare da shi muka zo, amma shi ya shiga nan yana ta ɓanna, ni ko na shiga ina ta bautar Allah, ina ta ambata Allah, ina ta sallah, ina ta kaza, ina ta kaza. Wannan kuma Ɗayan wanda ya fito daga gidan ɓannar da ya dubi wannan da ya fito daga masallaci ce, kai, amma dai ni na yi asarar rayuwata, kaga wannan ya je ya bauta wa Allah, ya bauta wa Allah, ni ko na je ne ta ɓanna, ne ta ɓanna, ina ma a ce irin ta tasa ne. Ba sai suka yi karo da juna ba, garin suna zance a zuci, wannan yana faɗar wannan, wannan yana faɗar wannan, gaba ɗaya suka mutu. Sai shi wannan ya fito daga masallaci ake masa bayani a lahira cewa to bawa na, ka gama ɓata aikinka saboda ka yi ujubu ƙaye da aikinka, ka yi kibru da aikinka, ka yi girman kai da aikinka. Ai shi ɗan adam in Allah ya hore masa ya ba Allah, babban abin da yake wajibi a kansa ya gane cewa ba fa da dabararsa ba ce, ba fa da ƙarfinsa ba ce, baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa haye haka. Shi yasa kai ya ce zai dubi kansa wani abu, duk abin da ya zo da shi, duk abin da ɗan adam ya zo da shi na biyayya ga Allah, kai ya dubi cewa shi ya yi wata bajinta, bari bajintar ko godiya ga Allah ne. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Shi wannan da ya fito yana da dama, haka aka karɓi ransa, aka ce bawa na, tunda kayi nadama akan abin da kai, na yafe ma, na yafe ma. Shi yasa babban abin yi a tsaya a tsarkake zuci. Girman kai, ji da kai, hassada, ƙyashi da sauran duk irin waɗannan ɗabi'un ba inda za su kai mu. Wallahi mu ƙoƙari mu tsarkake zuciyarmu ya zamo ba wani da ya isa ma mai masa hassada. To me za mu masa hassada? Ni tasa ce, duk abin da ma ya bayyana nasa ne, ba na Allah ba ne. Kuma Allah da ya nufi ya sa wannan a hannunsa, sai mu ce mana ba daidai ba? Dan duk mai hassada babban abin da yake faɗa shine cewa Allah yanda kai ba daidai ba ne, ni za ka yi wa wannan ni'imar amma ka ɗauka ka ba wani. To dan Allah akwai laifi irin ka ce za ka ci gyaran Allah? Akwai laifi ka ce za ka ci gyaran Allah? Mahalicci mai komai, masanin komai, ba abin da bai sani ba, kuma wanda yake hakimul alimu ne. Amma kai mai hassada ka ce wai ai wannan za ka gyara? Yanda ai wani malami ne yake faɗa, ala kulli man bata li hasidan atadari alaman asata al'adab asata ala Allah fi hukumihi ka annaka lam tara li ma wahab a fa kana jazaoka an zadani wa sadda alayka wujuhan dalal. A din mai hasada yana muna ladabi ne a haƙƙin Allah. Haka nan wajibi mi ƙoƙari ƴan uwa mu bar girman kai. Ba mu da komai, ba mu da komai. Abinda duk muke ganin muna da shi ma ba namu ba ne, na Allah ne. In muna takama da muna da ƙarfin yin kaza, ɗan adam ajizi ne, ba ɗan adam ba, duk halitta ma ta Allah ajiza ce. In ka ga wanda ya wani abu, to Allah ne ya ba shi ikon yin haka. Allah ne kaɗai ya ba shi ikon yin haka. Ba ka da wani iko naka, ba ka da wani ƙarfi naka, ba ka da wata dabara taka, ba ka da wani ilimi naka. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Shi yasa ni yana kake hangen kai kana da ilimi wani jahili ne, ka kiyaye hangen kanka wani abu. Ba abin da zaka hanga ma shine cewa ilimin da ke tare da kai ya ƙara ɗora ma aiki ne. Gwargwadon faɗin iliminka, gwargwadon aikin da aka ɗora ma. Mai ilimi kaɗan an ɗora masa aiki amma bai kai matsayin aikin da aka ɗorawa wanda shi iliminsa ya faɗaɗa ba, domin ana buƙatar aikinsa da himmarsa ta ƙaru yadda ilimin nasa ya ƙaru. Me amfanin ilimin da aiki bai biyo shi ba? Me amfanin ilimin da bai ƙara himma ba? Ilimin da bai ƙara ma abucinsa himma ba, ai ba ilimi ba ne. Ai ilimi ba a kwanta ba, ko ba a shantake ba, a'a, a dage a ga an yi aiki da ilimin a duk inda ilimin ya kai. Shi yasa shi kansa ilimi kamar nauyi ne. In Allah ya ba ɗan adam, daman dai Allah ya faɗa.
Shi ke ba da ilimi, ba wani mai ilimi in ba shi ba, kuma duk abin da za ku hanga kuna da shi na ilimi ɗan wani guntu ne. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Shi yasa duk irin iliminka, to ba abin da yake wajibi ka fara hanga shine irin aikin da ilimin nan yake nema ka dage wajen zuwa da shi. Aƙalla ba za ta yi a ce ka yi ilimi ka shantake wanda yake neman ilimin baka koya masa ba. Yanda aka faɗa, yanda mai mukama yake faɗa, ai Allah Tabaraka wa ta'ala kan ya ce da wanda bai sani ba, tashi ka je ka nema, ka je ka nemi sani. To sai da ya ce da wanda ya sani, tashi ka koyar. Inna Allah ta'ala ma akhadha ala al-juhali ahadan an yata'allamu hatta ahaza ala al-ulama'i ahadan an yu'allimu. Shi yasa dan Allah ya sanar da kai wani abu ka shantake ka miƙe ƙafa, ba haka ba ne makomar abin da ake buƙata, ka dage kaga ka koya, kaga ka koya yanda kai ma Allah ya sanar da kai. Wannan yasa za a ga gaggan wanda suka gabata suna ta himma a wannan. Ibn Malik mai alfiya, wanda an sani malami ne, duk duniya ta yarda da iliminsa, amma a zamaninsa har fitowa yake ƙofar gidansa yana kirari, ina mai neman ilimi kaza ya zo in koyar da shi, Allah ya horan mu. Ina mai neman ilimi kaza ya zo in koyar da shi. Saboda me? Saboda ya samu kuɓuta. In ka sani kai ba a sani ba a wajenka, to me amfanin ka sani? An sanar da kai ne don ilimin ya mutu daga kanka, daga kanka ne shikenan ba sauran rayuwa. Ina ai rayuwa sai sanda Allah ya nufi karar da ita. Shi yasa abin da yake wajibi, in dai har ka sani din kuma ka tsaya ka sanar, ba kuma tare da isa ba, ba tare da nuna ai kai wani ne ba, wanda ya zo koyo shi ne ba komai ba, ko kaɗan ba haka lamarin yake ba. Kuma a nan wannan babban abin da za mu gane ‘yan uwa, musamman matasa, musamman samari, musamman yara, shi ne mu gane addinin nan namu na musulunci baya yiwuwa sai da ilimi. Komai na addinin musulunci ba a yin sa gaba gadi sai an tsaya an yi ilimi. Wani Bayahuda yake faɗa wani sahabi cewa a ko annabinku ba abin da bai koya muku ba, a ce hatta yanda za a shiga ban ɗaki sai da aka koya muku, ko yanda za a fito daga ban ɗaki. Duk wannan ilimai ne kuma wanda ake buƙata lalle a tsaya a san su, kuma a tsaya a yi aiki da su, kuma a tsaya a koya. Malamai suke faɗa cewa ita a rayuwa duk irin yadda ka kai ga ilimi ba za ka rasa samun wanda ya fi ka ba. Matuƙar ka samu wanda ya fi ka, abin da yake wajibinka ka tsaya ka koya. Kar ka ce kai ka kai wani matsayi na ilimi da ka fi ƙarfin ka koya wajen wani. Ko kuma a samu masalan saga misali, kai Allah ya baka ilimai daban-daban daban har fanni 9, ga wani shi fanni ɗaya Allah ya bashi, duk fannonin nan guda 9 da ka sani shi bai san ko ɗaya a ciki ba, amma ga guda ɗaya ya sani wanda kai baka sani ba. To me wajibinka? Kakka dubi cewa kai ka san tara shi ya san ɗaya, ai ka fi shi. A'a, ka zo ɗayan nan da ya sani da kai baka sani ba ka koya. In ka haɗa 10 cikakka tafi. Amma in ka tsaya a kan taran, saboda ai kana da tara shi yana to ka nuna kai jahili ne, taran ma baka sani ba. Dan da ka sani, da sanin wa'annan din ya dora ka akan wannan da baka sani ba, lalle ka ƙoƙari ka sani. Dan shi ilimi koyaushe ga duk wanda ya fahimce shi cikakkiyar fahimta yana da wani tsari ko yana da wata ka'ida. Gwargwadon saninka ga ilimi, gwargwadon haka ƙara kwaɗayin naka akan ilimin. Ilimi ta wani wajen yana kama da abinci, amma ta wani wajen ya bambanta da abinci. Shi abinci za ka yi sha'awarsa, amma in ka fara ci Ya fara yawa, sai ka ji kuma duk ya fara ginsarka. Amma shi ilimi yanda yake, kana samu, kana samu, yana ƙara shigarka, yana ƙara sa ka kwaɗayi a cikinsa. In dai samun da kai masa tabbatacce ne, ba an yi ‘yan ɗore-ɗore ba ne ake ganin ai an iya. Saboda wani lokacin sau da yawa abin da ya fi ƙwarar al'umma, abin da ya fi ƙwarar mu, ba wai ilimin aka samu ba, wasu ‘yan dabaru ake, sai ake ganin ai an iya. To wannan ne yake sawa mutum ɗan ƙanƙanin abu ma da yake hangen ya iya, ya sa shi girman kai da ji da kai. Amma wanda iyawar ya ta sosai, to fa ya fi kowa sha'awar ya ga abin da bai iya ba ya iya, saboda ya ga inda ilimin ya kai shi, kuma ya san yana gaba a ruwa zai. Ta wani wajen yana kama da dukiya. Kun san dukiya tana da wani tsari a galibi. Mutum yana ƙara samun dukiya, yana ƙara nacewa wajen nemanta. Wanda tun farko bai samu ba sosai, to shine za ka ga bai cika damuwa ba, bara a shantake a yi bacci a huta. Amma wanda yake ta fara samuwa fa, ai sai a tsaya ba baccin, nema ake, ta darare a jirgin sama, ta darare a ina, a hanya, ana ƙoƙarin dukiyar nan an ji daɗinta sai ta ƙaru. To haka shi ma ilimi, yanda aka hakaito daman a wata ruwa aka ce Imami Shafi'i ne ya faɗa, a wata ruwa ma aka ce Sayyidina Ali ne ya faɗa, manhuman la shiba'an ɗalibu ilmin wa ɗalibu duniya. Akwai mutane biyu masu matuƙar zare kuma ba sa ƙoshi, ba da za a yi su ƙoshi. Menene na farko? Mai neman ilimi. Mai neman ilimi, inda mai neman ilimin ne na sosai, to fa baya ƙoshi, kullum ƙoƙari yake sai ya ƙara ilimi. Shi yasa a yanzu gaskiyar lamari me ya kawo ake baya? Ba neman ilimin ake ba. Hatta waɗanda suke gani ko ake ganin kansu cewa masu neman ilimin ne ko masu me ko masu koyar da ilimin ko ma, gaskiyar lamari ba an kama abin tabbas ba, dan dai lalibe ake ado. Wannan da yake sawa har ake tsayawa daga baya. Da an same shi yadda ya dage, ba za a samu tsayawa daga baya ba, za a samu ƙarin nacewa ne a kai sosai sosai. A za ka ga manyan matsalan masu kuɗi, kuɗin nasu na ƙaruwa, amma kularsu da ya kuɗin za su ƙaru ba kaɗan ba. A koyaushe daga an tara, an tara, an tara, kamar a huta, amma ina za ga a sannan ne ma aka fi ƙoƙarin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. To haka ma ilimi yake. Shi yasa babban abin tunani a nan, ‘yan uwa, musamman matasa, da Allah dan annaba a dawo a riƙe tafarkin ilimi, a dage wajen ilimi. Kuma yadda aka faɗa ɗazu, Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya ce kai da baka sani ba tashi ka je ka koyo, sai da ya ce kai da ka sani ka tsaya ka koyar. Shi yasa wajibi ne a ƙara himma wajen koyarwa. Ka ringa ganin cewa ai an yi ko ana yi ko ana yi, a'a, magana tana buƙatar ƙara sake dagewa. Wani matsayi ne shi ilimi, wani babban matsayi ne da Allah yana bayarwa ne ga wanda ya nufa. Yutil hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Matsayi ne babba, saboda me? Matsayi ne na gadon annabtaka. Annabawa sun ƙare, ba sauran annabin da za a yi, sun yi zamani sun huce. Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cika maki ya zo. To amma yanzu me ya rage? Sai malinta, sai ilimi. Al'ulama'u warasatul anbiya. To ka ɗauka cewa a ligis ko a tibis za a gaji annabawan nan, ai ba haka lamarin yake ba, sai an tsaya an dage, sai an tsaya an dage, sai an tsaya an dage. Shi yasa babban abin yi a ƙara dagewa da wajen koyan.
Da wajen koyarwa, musamman koyarwa ta gida. Koyarwa ta gida, me ake nufi da koyarwa ta gida? Ka a yadda a zauna da mace ba ta san ibada ba. Ka a yadda a zauna da 'ya'ya ba san ibada ba. Ka a yadda a zauna da mace da ba ta ibada. Ka a yadda a zauna da 'ya'yan da ba san ibada ba balle hasi, ko in suna yi ma suna yi ne kawai dan sun ga ana yi, suna yi ne yanda suka ga ana yi. Wajibi mu ƙara himma wannan janibin. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana qu anfusakum wa ahlikum nar. Lalle ku tabbatar kun kare kawunan ku daga azabar Allah, ku tabbatar kun kare jama'ar ku, iyalin ku daga azabar Allah. A wani wajen kuma Allah subhanahu wata'ala ke faɗa wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. A koyaushe ba wai kai kai sallah ba, ka ringa duban cewa to wata sallah farilla ce ba kai ba, me a sallan baka sani ba, to a gida wanda ka ajiye sun yi, a gida wanda ka ajiye sun sanin, in fa ba sani ba duk sanin ka a kawai, in ba su yi ba duk da kai a kawai, saboda sai ka zamo kamar wanda ke zuba kuɗi ne a aljihu hudajje. Ai ba a kawai Allah ya ce wa mur ahlaka bis salati ba kafin ya ce wasdabir alaiha. Ka tabbatar ka umarci gida da yin sallah, sannan ka ce kai ma fa ka jure kuma ka ringa yi. Dan muhimmancin a tabbatar gidan ana yi. Wani ko wannan ba sallah kaɗai ba, lamurra daban-daban. A gaskiyar lamari a yau, ‘yan uwa, in muka duba koyarwa musamman ga mata ta taƙaita, musamman ga matasa ta taƙaita, musamman ga samari. Wannan yasa a kullum abubuwa sababbi suke shigowa, al'adu iri daban-daban wanda yake sun saba da tsarin addini shigo mana suke a kullum. Me ya kawo? Saboda wanda za su tsaya su kare, wanda za su tsaya a kan madaidaicin tafarki, an ƙyale su sasakai, ba koya musu ake ba. Shi yasa su kuma ɗauka suke da abin da zuciyarsu ta riya musu ai addini ne, ai daidai ne, tunda ya yi daidai a zuciya to ai haka ma yake addini, addini ma lallai ya zama ya yi daidai. Saboda irin wata katobarar da ake, sai a ta tunani wai garin kaka haka. A yau bukukuwa za a yi, amma ka tarar irin yadda ake tozarta sallah a tarurrukan bikin, abin ya kai inda ya kai. Wallahi wata in ta je wajen taron biki to fa ba ruwanta da sallah sai ta koma gida. Ta yi ta je tun 11, ta yi tun 12, ta yi 1 ta je, ta yi 2 ta je, amma dai ba a zahar ba la'asar, ƙarshen ta sai an koma gida. Wai ai taro ake na zumunci, ai taron zumunci ne. Inna lillahi, wani zumunci? Duk taron zumuncin da za a bar sallah to ba zumuncin da Allah ya umarni da shi ba ne, na shaidan ne. Taro ne na zumuncin da shaidan ya umarni da shi. Na Allah ne ba abin da zai hana a yi sallah. Ba ma wannan kaɗai ba, yara za ka tarar an ce ana taro don walima, wai an sauke ƙur'ani, amma ka tarar yaran musamman wadda za a ce ita ake taron domin ta, hai gaba ɗaya ƙarshenta sai dai wajen dare a yi azahar, a yi la'asar, a haɗa magarba, isha, duk a yi, wai ana munnar an samu ƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ko ƙur'anin da aka sani ne, ƙur'anin da ko ina yake faɗar a tsaya a yi sallah, wa aqimu salata, wa aqimu salata, wa aqimu salata, wa atu zakka, wa atu, duk gashi nan guri guri daban-daban, Allah zai na yuqimuna salata wa yutuna zakati daban-daban. Wa amma a ce a'a an sauke ƙur'anin, amma a wajen munnar an sauke ɗin ne sallah take gagara. Ina fata irin wannan muna lura da shi. To me ya kawo haka? Ba a tsayawa a faɗa wa wa'annan matasa, wa'annan 'yan mata gaskiya akan lamari irin wannan. Ko nuna musu ake cewa ai ba kome ba. Shi yasa wajibi 'yan uwa do Allah mu dawo mu gyara tafiya.
Mu gyara tafiya, mu riƙi lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. A shi dai lamarin Allah ya fi komai sauƙi. Abin da yake buƙata ka riƙe shi. Abin da duk yake kai mu ga irin wannan, riƙe wani abu daban. In ka ga wajen taro, taron ya hana a yi sallah, to daman duniya aka riƙe, ba a riƙe Allah ba. Wallahi ko an ce taron Ƙur'ani ne amma aka kasa sallah, to an yi ne kawai biki, ba wai Ƙur'ani ba. A daina da gangan ne kawai, wani shari ne na shaidan ma yake sawa ake dangana Ƙur'ani ga wannan. Ba na Ƙur'ani ba ne, ba na Ƙur'ani ba ne. Taron ba sallah, taron ba sallah a ce kuma wai na Ƙur'ani ne, wal iyazu billahi. Wanda wani lokacin sai ka ji har yan kaɗe-kaɗe ake sawa wai na a shaƙata, ana sawa gaba ɗaya sallah ta gagara. Wanda abin da aka ce shi ne ko karatun Ƙur'ani ne zai hana sallah, to do Allah ajiye karatun Ƙur'ani don a tabbatar an sallah. Wannan yasa a masallatai ma masu karatun Ƙur'ani ake cewa to lallai sai su sassauta zukatansu, bakunansu, ko su yi a ɓoye don kada su rikitar da masu sallah. Yasa mu dawo mu gyara tafiyar karatun, ba wani mai zurfi ba ne. In ana buƙatar gyarawa daga sallah ma wannan a fara gyara ta, a fara gyara ta ya zamo ana yin ta yanda aka ce, ana yin ta lokacin da aka ce, shikenan. A ɗariƙar mu ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da yake bayanin sharaɗin ɗariƙar nan, ya ce wa shar'ul wurdi al-muhafazatu ala salawati fil jama'ati. Sharaɗin wannan wuridin na Tijjaniya a kula da sallah, a kula da sallah. Duk irin yadda zaka dage zuwa da wuridin nan ba kula da sallah, to ba ɗariƙar Tijjaniya kake ba. Shehu Nazifi yake faɗa wa uddat mina kada shuruɗu bal wa innaha asasun wa ruhu wa mamnar ɗariƙati. An gina kula da sallah daga mafi ƙarfin sharuɗa na ɗariƙar Tijjaniya. Bari gaba ɗaya ita ce harsashi na ɗariƙar Tijjaniya, ita ce ruhi, ita ce abin da aka gina ɗariƙa a kai. Shi yasa in akan kowa duk wani musulmi ana buƙatar dagewa wajen kula da sallah, ba irinmu ba irin 'yan Tijjaniya. Shi yasa 'yan uwa mu dage mu ƙara tashi tsaye wajen sanin sallah da sanin hukunce-hukuncenta da zuwa da ita yanda aka ci, da zuwa da ita yanda aka ce. Kan mu zamo rafkanannu daga sallar, zuwa muke da ita kawai don mun ga ana yi, ko muna cikin masu yi, bayan da za mu yi ka a kira mu da wani suna. Ba haka ba. A sallan nan a duk inda ka samu kanka ka tabbatar ba abin da za ka yi ka kare addininka, ka kare ranka irin sallah. Yanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, shi ran da yake rayayye to bai da abinci kamar sallah. In ka ga mai wasa da sallah to ransa daman matacce ne, ko da ka gan shi kamar mai rai amma dai ransa matacce ne. Wahal qutu ruhin kasalati wahal tara misalan lidorin aw siyamin laman zaka. Yanda shi yake faɗa, yau akwai abinci na ruhi, in dai ruhin, in dai ran wanda yake rayayye ne ba matacce ba kamar sallah. Duk wanda ka gana wasa da sallah, bai kula da sallah, to alama cewa ruhinsa matacce ne. Shi yasa a dawo a ƙara himma akan wannan. Ita ce babban matafiya ta addini, ita ce babban matafiya ta ɗariƙa. A kada wani ya zo yana riya cewa ai ɗariƙa ga yadda take. A ɗariƙa lamarinta shine kula da sallah, shine kula da sallah. Kuma lalle ƴan uwan da aka fara faɗa, mu dage wajen raba zukatanmu da miyagun ɗabi'u. Mu dage a wajen wannan, yadda zukatan za su zamo sun tsarkaka, sun dace da saukar haske. Mai hikam Ibn Ata'illah yake faɗa cewa zukata wanda yake da kirki iri biyu ne. Akwai zuciyar da haske zai haskaka ta, amma dai ba zai shige ta ba, amma dai hasken zai kai ta. Akwai zuciyar da hasken kansa zai sauka a cikinta.
Saboda me? Ita ta tsarkaka ta kai matsayin haka. Ta kai matsayin haka. Wadda daman ita ba magana hasken a haƙƙinta, to ba mun ba a faɗe ta ba. Ita daman wannan ko hasken ya zo ba zai san da ita ba, ba za ta san da shi ba. Ba wai zai shige ta ba, balle har a ce ya sauka a cikinta, ba ma za ta san ya zo ba. Inda yake ƙunƙurmin jeji ba wasu kaya alatu na karɓar saƙonni. Don jirgi kowane iri zai zo ya huce, to jeji ya san wannan jirgi ya huce. Amma akan sami inda yake akwai alatu, akwai wasu kayayyaki, wasu ma iyafar ce babba, amma dai bata isa jirgin ya sauka ba. Amma dai in ya zo hucewa, ai zai magana da ita, zai waya, zai ce kaza, zai ce kaza, har a faɗa masa ma ga yanda yanayi, ga yanda zai ci gaba da tafiya, ga me, amma dai ba zai sauka ba. Tun da iya faɗin Kano take, Concorde, jirgin da ake kira Concorde bai taɓa sauka a ita ba, saboda bata kai girman wannan ba. To ita ba zuciya ta ɗan musulmi haka take. Akwai zuciyar da yake ta tsarkaka, haske na Allah koyaushe zai iya shiga. Akwai zuciyar da tsarkakarta ba ta kai haka ba, amma dai ba a ce ba musulmi ne ba. Shi yasa irin wannan hasken sai dai ya haskaka ta, amma fa ba tare da ya shiga ciki ba. Shi yasa to me zami, me abin yi? Ai mu ƙoƙari ya zamo hasken nan yana shiga mu. Kada mu wadatu ma da cewa hasken zai haskaka mana zuciya. A'a, duk yadda za a yi, mu tsaya mu dage mu tabbatar hasken yana shiga mu. Wanda kuma wannan ba wani abu yake kawo haka ba, a tsaya a tsarkake zuciya. Shi yasa a ƙara himma, a ƙara himma, a ƙara ƙoƙari, kuma a gane daman ita ɗariƙanmu ta Tijjaniya an gina ta ne akan dagewa, akan tsayawa tsayin daka wajen a ringa duban Allah. Yanda wani malami yake faɗa cewa babban harsashin ɗariƙar nan ta Tijjaniya abu biyu ne, shi ne tsoron Allah. Me tsoron Allah yake nufi? A tsaya koyaushe a ta tsarkake zuciya. Wasu ɗariƙi shehinal muƙawwami huwa tuƙa wa farahun bil mun'imi. Wasu ɗariƙi shehinal muƙawwami huwa tuƙa wa farahun bil mun'imi. Tsoron Allah da nuna munna farin ciki da Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake ta ni'ima. Bawa a koyaushe ya tsaya ya ringa dubo ni'imomin da Allah ya yi masa. A ɗariƙar Tijjaniya ba mu san cewa babu ba, a'a akwai. A koyaushe dubowa muke cewa ga ni'imomin Allah sun yawa gare mu. Da yadda Allah yake faɗa daman wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa baɗina. Ni'imomin Allah sun kewaye bawa, bawa shi yake ganin babu sai ya zama masa babu. Dan zarin ni'imar Allah in ka hango ta ka yadda da ita tana tare da kai, to shikenan kana cikin ni'ima. Amma in ka hangi babu to kuma sai ta koma babu. Shi yasa ita ni'imar Allah a koyaushe akwai ta, amma kai dubanka shi ke mai da ita ta zamo babu a haƙƙinka, saboda baka dubo akwai ta ɗin ba, ka dubo babu sai kuma Allah ya baka a babu ɗin. Amma in ka dubo koyaushe da ni'imar Allah sai ya zama kana cikin ni'imar Allah. Yanda ake faɗa dama ita ɗariƙar Tijjaniya babban abin da ake nema daga muridi a koyaushe zuciyarsa ta ringa dubo cewa yana cikin ni'imomi na Allah. Irta'ahu fi mar'a shuhudil minna muhassinan bizil jalali zanna. A koyaushe ka kai zuciyarka wajen dubo baiwa ta Allah. An tashi ba komai, ba ko ai ni'imar Allah ta fi ƙarfin wannan abin da aka tashi babu shi. An tashi ba lafiya, ni'imar Allah ta fi ƙarfin wannan haka. Ba ka da lafiyan, kana cikin ni'imar Allah ne babba. Ba ka da shin, kana cikin ni'imar Allah ne babba. Ai shi yasa ma a sannan kake wani abokin zama na Allah na musamman. Yanda yake ya zo a hadisi ingantacce, Allah zai ce da wani bawansa, wane Na ji yunwa, amma ko ka bani abinci. Bawan zai ce da Allah, haba ya Ubangiji, ya za a ce ina me ya haɗa ba, ai baka cin abinci, ina kai da ba abinci. Sai Ubangiji ya ce da shi, baka san bawa na wane ya ji yunwa ba? Ai ka san haka, amma ka ki bashi. Baka san cewa da ka je wajensa ba ni za ka samu a wajensa? Sai da babu yake cikin yunwa, to amma Allah ne tare da shi, Allah ne tare da shi. A yanzu dan Allah a taƙaice, a ce chairman na local government ya kira ka ku gana kuna office, dan Allah za ka je yunwa? Musamman yana sauraron ka, sauraro yake ji bukatunka. Balle a ce a'a ai gwamna ne, balle a ce shugaban ƙasa, wannan fa duk mutane ne kamar ka. To a ce dan Allah kana tare da su, ko da yunwan ma za ka je ta? Ai zamanka da su gani za ka yi, to yaushe za a yi mata wata, ai an maganinta. To balanta da zamanka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ban da rashin sanin Allah. In ban da rashin sanin Allah, zuciya za ta hango cewa ma wai ba ta da shi bayan ta tabbata tana tare da Allah. Shi yasa a koyaushe mu ringa kai zukatanmu wajen dubo baiwar Allah, mu ringa kyautata zato da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu tabbatar cewa yanda alƙali ya fara faɗa, mu gode wa Allah. Ba abin da ba mu samu ba, ba abin da ba mu samu ba. Yanda shi Ibnu Baba yake faɗa cewa kai ɗan ɗariƙa a koyaushe ka tsaya ka dage wajen gode wa Allah. Kar ka ce baka ga me aka yi ma ba, amma illa iyaka ba lallai an bayyana ma ba a yanzu, sai dai nan gaba za a bayyana ma. Ta yi an bayyana ma ɗin ma tun a yanzu, akwai wanda ake bayyana musu ga matsayinsu tun a yanzu, akwai wanda sai nan gaba za su ga matsayin. Waltaku da'aban lil ilahi shakira wa in takullam tara naf'an zahira fannabu hatmun lazimun fa in zahar fa hawa wa illa faramiru nistatar. Shi yasa mu gode wa Allah gaba ɗayan mu, mu ce alhamdulillah, mu gode wa mu ce wa Allah alhamdulillah, mu roƙi Allah ya ban mu akan wannan tsarin, a ce kullum ba abin da muka sa a gaba sai istighfari, sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai hailala. Me muka bari? Me muka rage? Me ba za mu samu ba? Ai ba abin da ba za mu samu ba, balle kuma ya zamo ƙarƙashin wannan jagora babba, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wataran yana wa jama'arsa, almajiransa bayani akan irin falalar da suke da ita, da irin falalar ɗariƙan nan. Yayi bayani, yayi bayani, sai ya tashi ya shiga gida. Sai almajiran suke tattaunawa tsakaninsu, wani ya ce, kai, wannan falala da muka samu me ya kawo ne? Wasu ce salatul fati, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Can sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fito. Da ya fito ya ji maganar da suke, sai ya ce musu, min ajli walillahi alhamdu. Ai duk abin da kuka samu dan ni ne, dan ni ne. Shi yasa ita ɗariƙar Tijjaniya duk ƙoƙarinka, duk gudunka, kamar wanda ya zo ne a mota, sai motarsa ta shiga jirgin sama aka tashi da shi. To daman mota mai za ta jirgin sama ya tashi da ita. Shi yasa an tashi da mu, muna tare da babban jirgi, jirgin Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, wanda shi da kansa ma ya ce ai jirgin ba nasa ba ne, na manzon Allah ne, na manzon Allah ne. Shi yasa muna cikin jirgin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya rage mana? Ai sai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa farluha bi hasabil matbu'i la tabi'in mazumi naw maqdu'i. Fallar dariƙan nan ba ta wani bace, duk dagewarka a ɗariƙar ba taka bace, ta wanda ake bi ce wa Maulana Shehu Tijjani. Shi yasa kai taka ta yiwu ba wani gudu, ba wani inda ma za ta, amma dai an ɗauke ka a cikin babban jirgi. Shi yasa sai mu gode wa Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya saka wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu fiye da yadda ya saka wa duk wani jagora na ɗariƙa daga mabiyansa. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa shehunanmu gaba ɗaya. Wannan zawiya, wannan jami'i, wannan masallaci, Allah ya ƙara ɗaukakawa. Masu kula da shi Allah ya ƙara musu himma. Musamman shi babban jagoran liman alƙali, Allah ya ƙara himma. A ƙara dagewa. Ana ƙoƙari, amma dai a ƙara dagewa. Haka nan masu dafawa ana ƙoƙari, amma a ƙara dagewa. A ƙara dagewa, tafiyar tamu kullum ƙara nema take daga gare mu mu ninka. A kullum ƙara nema take mu ninka. Shi yasa mu ƙara ninka ƙoƙari, kuma Allah zai taimake mu. Kuma gwargwadon yadda muka yi ƙoƙari akan riƙe lamarin Allah, gwargwadon haka za mu ga kula daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Shi yasa mu tsaya mu taimaka wa lamarin Allah, mu tsaya mu taimaka wa lamarin Allah, za mu ga kyakkyawar sakamako daga wajen Allah. Gaba za ta yi kyau. In ma mu ba mu gani ba, ai zuriya tana nan. Za su ga abin da za su gani na alheru sakamakon dagewanmu a wannan hanya. Shi yasa Allah ya ƙara taimaka mana, Allah ya mana jagora, Allah ya saka wa baki ɗayan jagororinmu. Wannan shekara Allah ya sa ta alheri ce ta buɗe a gare mu. Daman yanda ran nan aka ce an fitar da ramzinta, ya aka ce, waye ya riƙe? Ba riƙe ba, ba wanda ya riƙe. Jaunul futuhi wal barakati haqqan minhu. Jaunul futuhi wal barakati haqqan minhu. In ka haɗa wa'annan adadin wa'annan haruffan zaka ga sun baka 1448. Shi yasa taro ne na buɗe-buɗe da albarku tabbatattu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba daga wanda muke sa ran samu sai daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man nasru min illa min indillah, inna Allaha azizun hakim. Inna Allaha azizun hakim. Shi yasa a dage kuma akan riƙe Allah addu'o'i, a dage bisa addu'o'i, a ƙara kula da addu'o'i, a ƙara dagewa. Muna buƙatar addu'o'i a yanzu dalilai daban-daban. Ga damuna, mu tsaya mu roƙi Allah, Allah ya sa ta yi albarka. Allah ya kiyaye mu duk wata ja'iha a ciki, Allah ya kiyaye rawukanmu, Allah ya kiyaye dukiyoyinmu, Allah ya kiyaye komai namu a cikin damuna. Ga irin rigingimu da suke motsawa, muna roƙon Allah, Allah ya kwantar mana da su, musamman na yara da suke damun al'umma a ungoyi da gurare daban-daban, Allah ya maganta mana. Ga gaba da ake kunna mana, Allah ya maganta mana. Ga kiyayya da musulunci da ake ta bayyanawa a koyaushe, Allah ya maganta mana. Duk wannan abu ne da ke zamu zuwa mu dage ga addu'a, mu dage ga addu'a, mu tsaya mu san meye mafita, amma babban mafita ma ba irin addu'a. Allah ya mana taimako, domin dai taimakon daga wajensa ne. Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun hakim. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana cikin lafiya, Allah ya maimaita mana cikin kwanciyar hankali, Allah ya maimaita mana cikin buɗe. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yan wato ya kuka ji Allah? Ya kowa ya ji a cikin zuciyarsa? Allah ya saka malam alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Duka abubuwan da malam ya faɗa ba mu da bakin ta'aliki ko wani jan zare a cikinsu. Za a bar kowa da abin da ya ji a cikin zuciyarsa. Kowa da yadda ya samu tarki a cikin abin da ya faɗa. Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma kamar yadda shehu yake jaddada mana magana nan, wajibi ne fa zamanin nan a yi riƙo da wannan ayyuka. A tsaya a yi riƙo da wannan lazumin da wazifar da zikirin juma'a.
Wallahi mafita ce a cikin wannan zamani. Wallahi mutum tun a zamanin sa yake faɗa, yake cewa za lokaci ne na manya-manyan zunubai da aka tara aka fuskanci Allah da su. To babu abin da zai warware ya kwance wannan zunuban irin yawan istighfari da salati ga manzon Allah. Duk mutumin da ya jingina ga manzon Allah to zai samu mafita a gurin Allah. Wannan haka yake, ba Maulana Shehu Tijjani ba. Abu Hamid al-Ghazali, Shehu Hujjatul Islami, ɗaya ne daga cikin wanda Allah tabaraka ta'ala ya bayyana shi cikin wannan al'umma ta manzon Allah. Ya kuma nuna mana girman abin da Allah ya bashi na kusacin da yake da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda ya kawo a cikin Ihya Ulumuddin, za a ga wani bawan Allah shi ba abin da ya dame shi irin kiyayya a janabin Imamu Ghazali. Iyayya kowane lokaci, irin yadda zamanin nan muka tsinci kanmu, da an ce mutum Shehu Tijjani sai ga mutum yana ɓata rai, da an ce Shehu Ibrahim sai ga mutum yana ɓata rai, wal iyazu billahi. A waɗannan fa sun ba Allah muke bin su. Dalilin tsayawarsu ga Allah ita ta wanzar da mu a cikin biyayya ga Allah. Saboda haka muna bin su saboda biyayyarsu ga Allah ne. Abu Hamid al-Ghazali ya ce bayan wata rana wani mutum yana ƙiyayya gare shi, sai wannan mutumin ya mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga manzan Allah, ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umaru, ga Abu Hamid al-Ghazali. Sai Imam Ghazali ya ce, ya Rasulullahi, na kawo ƙara ta wane zuwa gare ka. Wannan ya ce me? Yace kiyan kina yake ya Rasulullahi. Mutumin ne da yake gani a baccinsa, ya ce kina yake ya Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kawo bulala. Aka kawo bulala, ya ce ai wannan makin Imam Ghazali bulala. Aka dinga masa bulala ya farka. Yana farkawa daga bacci sai ga roɗin bulala da annabi ya sa a yi masa saboda yana kin Imam Ghazali. Yaya a jefa maka kin Shehu Ahmad Tijjani, jikan manzan Allah, tsakaninsa da annabi mutum nawa ne? Jinin annabi ne a cikin jikinsa Shehu Tijjani. So da ka a kiyaye harshe, a kiyaye a cikin wayannan bayan Allah. Allah tabaraka ta'ala ya rantse ne sai ya cika wuta, la'am la'am na jahannama min aljinnati wan nas, sai shi ajma'ina. To kul ka yadda ka fada cikin wanda ta sababiyar waɗannan bayan Allah ko saɓawa ga Allah za ta jefa kai cikin wuta. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kare mu, Allah ya ba mu imani tabbatacce, Allah ya ba mu sabati a cikin wannan lamari. To ƴan uwa, babu abin da za mu ce sai mu ƙara godiya da shege, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkan shegunai da suka zo, Allah ya saka musu alkhairi. Kafin mu yi addu'a, za mu nemi na'ibi na wannan masallaci ya ƙara rufe mana da ayoyi ma ta yassara, sannan a yi addu'a. Ai dama yar Bacirawa ce, wannan din ma ya Bacira aka same ta. Eh, yar Bacirawa ce, dan an fitar da azkarin za a faɗa. Dama ana ake cewa wannan biyu ce. A masallacin Juma'a can Jami'ar Zaidu na Adakawa aka ce a faɗa da aka ce to sai an zuba cirawa, aka ci da an zuba cirawa sai a saurara.
Kuma ana ji ana gani ake. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.
الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, gwani Malam Samini kenan, na'ibi na wannan masallaci, Allah ya saka da alkhairi. Uwa, kafin addu'a za mu nemi dan uwa masoyi alƙali ya yi jawabi na godiya ga dukkanin yan uwa da muka halarta a wannan waje. Allah tabaraka ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Alƙali sai ya jawabin godiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da baiwa da ya yi mana na sanya mu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗan failan Maulan Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Kuma muna ƙara gode wa Allah da ya danka mu a hannun murabbi Maulana Sheikh Abdullahi Uwais. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana da kwanansa. To mu sai mu ce alhamdulillah, dukkan ni'imar Allah ta cika. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya inganta masa lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika dukkanin muradansa, Allah ya kyautata bayansa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka yadda shi yake ɗawainiya da mu, ba mu da harshen da za mu yi godiya, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u. To babu wani ma'arufi da shehi bai yi mana ba, mu kuma mu san da me za mu masa mukafa'a ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya ta ji da mu daɗi da rayuwarsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina roƙon mu karanta wa shehi Fatiha ɗaya da Salatul Fati uku. Allah ya cika dukkanin muradansa, ya biya dukkanin bukatunsa, ya yi wa zuri'arsa albarka, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati uku.
Akwai yaro zai karɓi dariƙa ya shigo, wane ne? To ya shigo ya tona. Kowa kuma ya kudurce wanda yake so za a yi masa tajjidi. To ga shi. Bismillah. Ina ma ni ne kai wannan yaro. Alhamdulillah.
Ya sunanka? Hassan ne? Al'amma Allah ya tsaya ka bi sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya ka yi in ka karɓa ka yadda an ga maka na ma ɗariƙar Tijjaniya. Ba kai ba ma duk wanda ya san ɗariƙa sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya ya karɓa to na laƙana masa.
Alhamdulillah.
Kuma waɗanda suke nan a duk tajjidi gaba ɗaya. Kowa da abin da yake da shi na ɗariƙa ne masa tajjidi a kai
Alhamdulillah.
wanda ya malamai su ma bayani a ita ɗariƙar ba ana yin ta ne da kaya ba, ana yin ta ne bisa ilimi. Allah ya faɗa da duk abin da za a yi a yi shi bisa ilimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Yasa ita ɗariƙa an gina ta ne bisa ilimi. An gina ta bisa ilimi, a tsaya a tambaya a kaji. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Alhamdulillah.
Amin.
Amin. Amin. Alhamdulillah.